Bari ba ku wani labari. Wani aboki na bani wani labari da jimawa. Wai wani samari ne ya tashi. Wato shi wannan samarin ya girma, ya balaga. In aka mai magana gida, yanzu ka girma, yi kai aure, ka san yadda ake muna, yi kai aure. Wa shi wallahi shi bai son mace, ya zauna yanda yake, shi bai da buƙatar mace. Aka yi aka yi, wai bai so. Rana guda, ka san yadda uwayenmu suke, sa aka daura mai aure dole, aka kawo mai mata cikin daki. Bawan Allah, in dare yayi sai ya gudu ya te kwanta wani wuri, ta kwanta wani wuri. Man nan ta kira yariyan, ta ce, ke wan bai san komi ba, ina gudun mace, ke kika shigo ɗakin ga, ke kika san yadda daki da shi, shi za yi ƙoƙari ki san yadda da ku yi. Man na ta kira shi ta mai shawara, wane mace in an kawo ma cikin ɗaki fa ba kwana zalla ake yi ba. Dama in na faɗi muku ni ba sun mace, kun dame ni, ni na yi rayuwa haka nan. Mata ce, wawa, ka girma, bar wannan abin da kake yi. Na kai kiya. Sai aka kira yariya, aka lalabe ta, aka lalabe ta, aka ce mata, ki sai da ɗaki da shi, kike da ɗaki cikin dare, kare da shi. Naka da daddare malam yana kwana, shi ta biyo shi yariyan. Kada Allah ya ce inna kaidahunna azim. Ta yi mai wayo, ta yi mai wayo, ta yi mai wayo. Naka malam sai hankali shi je wajen, sai ya samu kanshi yana sadawa da ita, wai maniyin zai fita, sai fara maye shan. Mata ce, menene? Wai daɗi. Mata ce, kai wawa, ba faɗi. Astaghfirullah. Wai ba shi ce bai so ba, yanzu ya ji daɗi. Wai maye man ta ce menene? Wai daɗi. Mata ce ba faɗi, shiru. Wai da safe da aka tashi, she na haka haka, ya gamma she na haka. Mata ce, tafi can, sha sha sha. Allah shirya da mu, Allah ya sa mu dace. Almuhim, shi dan adam yanda Allah ya yi shi naturally, Allah ya sa mai wani sha'awa, kamar yadda Allah ya ce zuyyina linnasu hubbu sha'awat. Kuna fahimta na ko? Allah ya sa mu mutum sha'awa a jikinsa naturally ne. Dole in ka kai wannan marhala, mace ne ko namiji ne, kana buƙatar